Malika, littafi na ɗaya. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Kallon Kitse. Na shigo cikin littafin Malika. Ya Ubangiji Allah, kamar yadda na kammala Kallon Kitse lafiya, ka bani iko da dama ka ara min lokaci in kammala Malika lami lafiya. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Kausar M. Hassan. Yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe zan karanto muku shi. Don haka babu dai abin da zan iya cewa sai dai kawai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ga mu a cikin littafin Malika, wanda shi ma ba dai wani labari ne mai tsayi ba, amma dai tabbas zai fi Kallon Kitse kan yawa. Wata yarinya ce na hango ta kyakkyawa, da alamar akwai damuwa a tare da ita, ko in ce akwai abin da ke damunta. Tafiya kaɗai take cike da nutsuwa da hijabinta dogo har gwiwarta, ga safar kafa da safar hannu duk ta saka. Ta aza ɗan kwalinta ta yi rolling na fuskarta da shi, ba a ganin ko ina a fuskarta. Zuciyarta kuwa cike yake da tarin ƙiyayya da ɗaukar fansa. Babu alamun tsoro a tare da ita ko kaɗan. Farkon labarin namu kenan. To menene zai sa kyakkyawa kuma da burin ɗaukar fansa haka zalika da ɓacin rai haka? Amsar yana nan a cikin littafin Kausar M. Hassan. Sai ku kasance da ni. A madadin Kausar ne ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku nake cewa a yi sauraro lafiya cikin littafin Malika, littafi na ɗaya, wanda da yardan Allah har ƙarshe zai fito gare ku. To wannan takaitacce kenan cikin labarin namu. Tafiyanta take cike da nutsuwa, kamar daga sama wani mai mota ya zo bankaɗe ta, kasancewar yayi hon yayi hon amma bata ji ba, hankalinta baya tare da ita. Haka Allah ya so tun fil azal sai ya kaɗe ta. Kyakkyawan saurayi ne na hango ya fito daga motar ya ƙariso inda take, bai wata wata bai zo gare ta, domin ɗan kwalin da ya rufe mata fuska ya buɗe. Abin da na ji ya ambata shine yasa ni ma na leƙa. Masha Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin ya kace ko ne wurin ya cika da mutane. Da sauri ya mai da ɗan kwalin na ya rufe mata fuskanta. Mutanen unguwar nan suka kama masa ita ya sa ta a mota. Godiya ya musu tukunna ya koma mota ya ja zuwa asibiti, zuciyar shi cike da tunanin baiwar Allah nan. Abin da ke ran shi kuwa shine, shin me take yi a wannan hali? Ni ɗan Hamza da nake gefe ina kallo na ce, to fa me yake nufi ne haka? Amma ko ma menene, insha Allahu yanzu za mu ji shi a cikin littafin Malika. Asibiti ya dosa da ita kai tsaye, emergency aka shigar da ita, kasancewar tana zub da jini ne saboda raunin da ta samu a kafarta. Aminci Clinic nan ne aka kai ta. Take doctor ya fara duba ta. Minti 30 doctor ke yayi akan ta, inda ya fito ya ɗan fito duk jikinsa ya yi sanyi, ya haɗa zufa. Doctor ya ce, ina wanda ya zo da wannan patient ɗin? Da hanzari wannan saurayin ya ce, gani nan. Doctor ya ce, to ka same ni a office. Saurayin nan bai wata wata ba ya bi doctor. Suna shiga office, doctor ya kalle shi ya ce, young man, ya kake da wannan patient ɗin? Saurayin na ya ce, ya ɗan nisa tukunna ya ce, doctor, sister ta ce. Ya kalle shi ya ce, wai to a gaskiya ta samu hatsari, amma dai a halin yanzu komai ya fara sakinta, za ta dawo daidai, saboda akwai wani abin da ya taɓa faruwa da ita a rayuwarta, maybe a gabanta aka yi ko kuma da ita abin ya faru. So the best thing dai da kawai zan faɗa maka shine yanzu a nemo waɗannan magunguna da injection ɗin sai a kawo su yanzu yanzun nan. Karɓa da saurayin nan ya ce ma doctor, thank you very much. Sannan ya fita, bai zame ko ina ba sai pharmacy, inda duk abin da aka buƙata a jikin takardar nan sai da ya sayo shi tukunna ya dawo. Yana dawowa kai tsaye ofishin doctor ya wuce, ledan ya bashi ya karɓa, inda ya koma ɗakin da aka ajiye Malika ya yi treating ɗinta. Sannan ya fito ya kalli saurayin na ya ce, to insha Allahu za ta samu sauƙi, sai dai kawai ka ci gaba da mata addu'a. Saurayin na ce, insha Allahu kuwa. Haka suka yi sallama da doctor, inda saurayin ne ya ja tsaki ya ce, why, why, why? Ya buga kanshi da bango. To wai waye ne wannan saurayi da ya kaɗe ta? Isma Ahmad Hashim kenan, cikakken sunan shi kenan, inda ya kasance ɗan asalin jihar Adamawa ne cikin garin Yola. Mahaifansa gabaki ɗaya duk 'yan Adamawa ne. Islam ya kasance shine ɗa ƙwaya ɗaya a gidansu, ba shi da yaya, ba shi da ƙani. Cikakken mutum ne mai kamala da kyau.
Ga komai nashi mai kyau. Gashin kanshin nan baƙi wuluk sosai, ga giran shi ita ma haka, gabaki ɗaya tana da yawa. Yana da faɗin ƙirji, gashi nan a tsaye amma ba sosai ba. Yana da jiki shi ma ba sosai ba. Abban shi mai kuɗin gaske ne, yana matuƙar son Islam fiye da tsammanin mai tsammani. Shekarunsa ba zai wuce 33 ba yanzu. Sunan mahaifin nashi kuma shine Ahmad Hashim, gogaggen ɗan boko ne. Alhaji Ahmad Hashim yana da yaya mace mai suna Zuwaira, sun kasance sun shaƙu da junansu sosai. Ita kuma 'ya'yanta huɗu ne, dukansu mata ne, biyu sun yi aure, biyu kuma suna nan. Sunan 'ya'yan nata Aisha, Sadiya, wannan su ne waɗanda aka aure, duk suna Egypt ne. Saura Mufida da Sumayya. Mufida ita ce babba, Sumayya ita ce ƙarama. Gidan Alhaji Ahmad Hashim babban gida ne mai kyau da tsari na gine-gine da komai na rayuwa da duk abin da suke buƙata akwai a ciki. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu. Mufidan na bala'in san Islam domin ji take yi babu abin da ba za ta iya ba a kan shi. Inda shi kuma samsam ba haka abin yake a gare shi ba. Islam juyowa ya yi ce, "Allah ya baki lafiya." Kusan awa 1 ya yi asibitin kafin ya juya ya zuwa gidansu a motarsa mai matuƙar kyau. Yana ƙarisowa bakin gate, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Tafiya ya mai nisa tsakanin gate da harabar gidansu sannan ya iso. Lokacin da ya iso, ya tarar da momin shi da daɗin shi har ma da Mufida ƙanwar shi, kasancewar a gidan take zaune. Murmushi ya yi musu. Mufida ko da sauri ta iso gare shi, tana ganin jini a rigan shi ta ce, "Yaya, me ya faru haka?" Kallon ta ya watsar ya ce, "Jini ne, ko baki gani ba ne?" Mufida ta ce, "Jini kuma?" Wani haushi ya kama shi ya ce, "Eh." Yana cewa haka ya isa ga maman shi, ya gaishe ta da baban nashi. "Prince, menene haka?" Da yake dama haka suke kiran shi har abokanansa. Islam ya ce, "Mommy, wani ne ya hatsari, shine na riƙe shi aka kai shi zuwa asibiti, amma in ba haka ba babu komai, kin ji mommy?" Murmushi ta yi masa. Daɗin sama ya ce, "To Allah ya tsare gaba." Ya kama hanya zuwa cikin gida, kasancewar ɗakin shi a sama yake. Kai tsaye can ya nufa, ya cire kayan shi ya yi wanka. Babu abin da ke damun ran shi in ba wannan yarinyar da ya kaɗe ba. Duk wani tunaninsa a halin yanzu yana gare ta ne. A haka ya fito daga wanka, kusan awa 2 ya a gidan kafin ya koma asibiti Aminci Clinic. Yana isa, doktan da yake in charge ɗin nan ya ce, "Alhamdulillah, yarinyar ta farfaɗo, ta ji sauƙi, amma sai nan da kwanaki 2 za mu sallame ta." Ya yi murmushi kawai sannan ya ce, "Thank you, doctor." Murmushi shi ɗin ma ya wuce inda ya je ɗakin da take, ya kalle ta ce, "Masha Allah, Allah mai halitta." Haka ya faɗa a ran shi. Nan ya kira wani hotel aka kawo musu abinci, inda ya bada address ɗin shi. Nan kuwa haka aka yi, ko minti 40 ba a yi ba. Bayan ya zo ne ya zo wurinta, wurin patient ɗin nan, inda ta fara motsawa. Taraf ta buɗe idanunta sai cikin idanun Islam. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya mata ya ce, "Kin ga malama, ni ne na kaɗe ki da mota, da fatan za ki min afuwa ki yafe mini. Ki bani namban mutanen gidanku sai na kira su in sanar musu." Shiru tai ba tare da ta ce mishi komai ba. Ganin ba ta da niyyar bashi amsa ne yasa ya ce, "To ga brush, ki ɗauka ki shige toilet ki yi ki fito, ga abinci nan sai ki zo ki ci." Patient ɗin bata ce mishi komai ba. Islam ya ƙara da cewar, "Ko ke kurma ce?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ya ce, "To maza ki tashi mana." Tashi ta yi, jikinta babu ƙwari, da ƙyar ta taka ta yi brush ta dawo. Sallama ta yi. Islam kasa amsawa ya saboda zaƙin murya irin na wannan baiwar Allah. Kusan sau uku ta a na ukun ya amsa. Kai tsaye gadon ta koma ta zauna. Islam ya ce, "Ki sauko ƙasa, ga kafet." Babu musu ta zauna. Duk inda ta yi, Islam binta yake da kallo yadda inda kuka san ya samu TV. Bayan ta zauna ne ya ɗauki plate ɗin, plate zuba mata abincin da wanda aka yi wrapping ɗin shi da golden leda irin mai ƙyalƙyalin nan. Zama kawai ya akan kafet ya kalle ta ce, "Gashi malama, ci abinci ki koshi." Ba tare da ta ce mishi komai ba ta karɓa ajiye ta ajiye. Har kusan minti 4 suna shiru. A haka Islam ya ƙara cewa, "Ki ci abinci mana, ko ba ki yarda da ni ba ne?" Nare nare ta yi da idanunta inda ta ɗago ta kalle shi ta basar. Ya ce, "Ok, to bara bara ki gani, buɗe bakin ki in baki abincin." Abinci mai rai da lafiya ne. Bismillah ya sannan ya sa cokali ya fara cin abinci. "To malama, kin gani ma na ci, ki ci kewa ke ma ki ci." Da idanunta kaɗai ta ɗan motsa ta karɓi cokalin nan, sannan ta fara cin abincin a hankali. Bayan ta kammala cin abinci, ya ɗauko robar tsohon ya buɗe ya ce mata, "To gashi ki sha."
Amsa ta yi ta sha inda ta ajiye sauran. Islam ya kalle ta ce, "Malama, za ki iya faɗa min sunanki da adres ɗin gidanku? Sai na tafi na sanar da su halin da kike ciki." Nan take idanun Malika suka riƙe suka rine zuwa ja, hawaye ta dinga yi. Islam ya ƙara maimaita tambayar da ya mata cikin kuka da ƙarfi da ɗaga murya ta ce, "Bani da iyaye, bani da uwa, bani da uba a faɗin duniyar nan. Duk an raba ni da su, an raba ni da mama da papa." Haka ta faɗa cikin tsananin kuka. Ni kaina ɗan Hamza sai da na tausaya mata saboda tsabar tausayi da ta bani, duk da ban san dalili ba, amma da alama akwai wani ɓoyayyar sirri a rayuwarta. A cikin ruɗu Prince ya ce, "Malama, menene ya faru? Ki bar wannan kukan, ki bar labarin rayuwarki." Kallon shi ta da idanunta da suka rine zuwa ja. Prince ya ƙara da cewa, "Trust me please, ki yarda da ni. Allah ya bani ikon taimaka miki." Ajiyar zuciya sai sannan ta fara da cewar, "Sunana Malika Mujib. Mahaifina ɗan ƙasar ba ɗan ƙasar nan ba ne, ɗan ƙasar Indiya ne, kasuwanci ne ya kawo shi Najeriya. Ya zo Najeriya ya sauka a garin Bauchi. Mahaifansa kuma sun kasance, mahaifina kai ya kasance shi yana taimakawa al'umma ne sosai. Bai taɓa haihuwa ba sai a kaina, ni ɗaya ce kaɗai ‘yarsa wadda ya haifa kuma tilo a duniya. Allah ya sa musu ƙaunata a cikin zuciyarsu, hakan ya sa mini suna Malika. He is always treated me like a queen. Hakan yake kirana da princess. Mahaifiyata ita ma 'yar Indiya ce, ƙasarsu ɗaya da mahaifinta. Eh, da iyayenta da iyayen nawa mahaifin duka 'yan can ne, su ma 'yan Indiya ne. Suna matuƙar sona ba kaɗan ba. Mahaifiyata na buƙata na sosai." Hawaye suka ƙara zubowa daga idanun Malika. Ta kalli Prince ta ce, "A halin yanzu haka zan fara baka labari na tun daga rayuwata ina ƙarama har kawo zuwa wannan rana da Allah ya haɗa mu. Sai ka shirya." To shikenan, ni ma ce muku nake sai ku shirya. Mu fara da labarin Malika yanzu. Cikin tausayi Prince ya ce, "Na kuwa gode, princess." Yanda ya magana ne sai da ta ji wani irin yara a jikinta. Zama princess ta gyara sannan ta fara da cewa, "Lokacin ina yar shekara 10, daga abin da zan iya tunawa kenan daga shekara na 10. Wata rana na dawo daga makaranta, kasancewar ina makarantar primary school ne a garin Bauchi mai suna Expensive Leaders. Makarantar ta kasance babbar makaranta ne a cikin garin Bauchi. ‘Ya'yan manya da ‘ya'yan masu kuɗi ne kaɗai suke wannan makaranta. Direba ne ke kai ni ya dawo da ni daga school. Ina shiga gida, daddy na ya tarbe ni da murna da farin ciki da chocolate da sweet. Ɗaga ni sama yayi yana murna ya kalle ni ce, "My princess." Murmushi na yi masa tukunna ya sauke ni a ƙasa. Cikin murna na isa ga mamana. Hakan ne daidai da shigowar wani mutum mai suna Ismail. Ismail ya kasance babban yaron mahaifina ne. Komai na abbana a hannun shi yake, da dukiyarsa da komai shi yake kula da ita. Cike da murna ya iso gare ni ya ce, ya bani ice cream, na karɓa, na yi masa godiya, sannan suka ci gaba da magana da daddy na, wato papana, kasancewar ce masa haka yake ce masa kamar yadda mu ma muke faɗa a yarenmu na Indiyanci. Papa ya kalli Ismail ya ce, "Ismail." Ya amsa da na'am. Ya ce, "Kaga dukiyata da komai da komai nawa da sunan princess nake so a shigar min a gama komai. Kaga dai mahaifana duk sun rasu, ba ni da yaya, ba ni da ƙane, duka sun rasu. Saboda haka ina so a ci gaba da kula min da dukiyata, ka ci gaba da kula min da komai tsakaninka da Allah bisa gaskiya da amana kamar yadda ka kasance kana yi min. Na yadda da kai 100%. Don haka ne zan ci gaba da bar maka amanar komai a hannunka." Murmushi Ismail ya kalli Papa ya ce, "Insha Allahu, ne kuma babu abin da zai canza ni daga yadda ka sani." A haka suka yi sallama da Papa, inda Ismail ya kalle ni ya ce, "You are my target." Ban gane abin da ya faɗa ba. Murmushi da na yi masa kawai, shi ma ya mayar min da martanin murmushi. Ƙarfe 2 daidai papana da kanshi ya same ni a ɗakina da yake sama. Lokacin da ya iso ya same ni ina buga game ne, da kanshi ya tada ni, ya kai ni toilet na wanka, na fito na shirya na tafi Islamiya, inda ya kai ni har Islamiya. A gurin sayar da su ya tsaya ya saya mini. Haka muka isa Islamiyar mu. Ƙarfe 6 muke dawowa gida. A lokacin da na fito na zo bakin gate ko papa Yana cikin motar shi yana jira na. Motar na buɗe na shiga, muka lula sai gida. Ajiyar zuciya Princess ta ƙara yi a nan, sannan ta ɗago ta kalli Prince ta ci gaba da cewa, a haka muka ci gaba da rayuwar mu cike da farin ciki da jin daɗin rayuwa. Komai nawa mama da papa ne, su ne suke yi min sosai, suna matuƙar so na, duk abin da nake so suna so. Har lokacin da na kai SS2 a makaranta. Hakan ne ya daidai da time ɗin ɗaukar, oyo Allah, saukar Alƙur'ani mai girma da na a Madarasatul Raudul Nasim da take cikin garin Bauchi. A nan na yi karatu, na yi babban makaranta inda nake abubuwa na komai a hankali. Ranar wata Asabar ne muka shirya, inda aka shirya mana walima, ni da wata 'yar class ɗinmu. In taƙaice maka da ni dai bani da ƙawa ko ɗaya a rayuwa, saboda bana son raini kuma bana ɗaukar raini. Ba zan raina ka ba, kar ka yi min. Walimar da za a yi wadda ya kasance ƙarfe 4 ɗin da aka saka za a yi ta. Ƙarfe 4 daidai kuwa muka halarci wurin, ni da papa da mama da sauran jama'ar gidanmu, kama daga masu gadi, makwabtanmu, har ma da su Ismail, duka sai da suka zo. Muna isa kuwa jama'a kan ba a magana, aka fara jawabi da dai sauran abubuwa. Cikin nutsuwa aka kammala mana walima, inda makaranta ta bamu kyaututtuka tare da certificate namu. Nan take su ma sauran al'umma suka bamu kyaututtukan su, inda har aka kawo kan Ismail. Kasancewar ina nan a tsaye ne, matsowa ya yi dab da ni, domin shekarunsa a yanzu ba za su wuce 32 ba. Murmushi ya mini, ni ma na mayar masa da murmushi. Wata leda ya ɗauko wadda aka yi wrapping ɗinta, ban san menene a ciki ba, ya bani, ce, "Princess, Allah ya sa an yi na tsoron Allah da aiki da shi." Na amsa da amin. A haka muka watse muka dawo gida. Ƙarfe 10 daidai ina cikin ɗakin mama, ina buɗe kyaututtukan da na samu. A hankali na fara har na kai ga ta Ismail. Buɗewa da na yi ne wadda ina buɗe ta, ga baki ɗaya wani ƙaton hoto ne a cikinsa an rubuta "I love you, princess." Cike da razana na miƙe tsaye, a zuciyata kuwa cewa nake wasa wasa kake, amma ni kan bana soyayya kuma bana sa ran ma zan iya yin ta a yanzu, kuma ko ma zan yi ba zan yi ta da kai ba. Kai tsaye na zarce zuwa ɗakina. A tunanina, a cikin zuciyata kaɗai nake yi akan abin da Ismail ya ce mini. Wannan kenan. Tun bayan wannan ranar ko gaisuwa bana yi da Ismail, komai nashi baya na shiga. Gashi a kullum ƙara ƙoƙarin shige mini shi kuma yake yi ina basarwa. Ya kasance ranar Monday, ina zaune a kan kujera ina kallon wani series film na India mai suna Marriage Again. Fim ɗin ya burge ni sosai kuma ina matuƙar son star ɗin fim ɗin. Dariya kawai nake yi abuna. Hakan ne daidai da shigowar Ismail ɗakin ɗin. Sallama yana amsa masa, na mai da kaina gurin kallon da nake. Kasancewar ma mama da papa duk ba sa nan, daga ni ne sai masu aiki, kuma su ma suna nasu ɓangaren ne. Cikin muryar tausayi ya kalle ni ya ce, "Princess, yanzu ba za ki aminta da ni ba kenan? Ko dan kin ga ina son ki ne, ina ƙaunar ki, ko dan Allah ya yi miki sura da halitta mai kyau shine zaki mai haka? Ga ki da diri, ga gashi har gadon baya." Ko kallonsa ban yi ba ya kammala surutunsa. Cikin fushi ne ya tashi ya kalle ni ya ce, "Wallahi sai kin gane, sai kin gani, ba dai da ni kike yi ba, kuma ni kike wulakantawa. Kowa ya fito da ni to miya ya sha, miyan ma ba zan bar shi ya sha ba." Cikin sanyin murya na kalle shi na ce, "Ismail, ba haka ba ne. Abin da nake so ka gane ba yanda kake tunani ba ne. Idan Allah bai saka maka son mutum ba fa, ba za ka taɓa iya san shi ba. Kai haƙuri." Idanun shi ya ɗago kalle ne ce, "Dama akwai abin da nake buri a kanki, amma babu komai, lokaci zai sanar da ke." Ina gama faɗar haka ya ja takalmin shi ya fice fu cikin fushi. Tsaki na ja na ce, "Kuma menene Allah ya fi ka? Mu Allah muka riƙe, kuma duk abin da ka ga ya samu bawa to dama can muƙaddari ne daga Allah." Fitarsa ke da wuya ko papa da mama suka dawo, inda ya ce, "Princess, kamar na ga motar Ismail ya fita yanzu nan ko?" Na ce, "Eh, ya zo, amma daga na ce masa bako nan ya tafi." Papa ya ce, "Ismail kenan, yaron akwai kirki." Baki na taɓe, a zuciyata ko cewa nai Allah dai ya sa hakan ɗin papa. Amma wannan mutumi da walakin goro a cikin miya. A can ɓangaren Ismail ko fita kawai yayi, yana fita daga wurin bai zame ko ina ba sai ghetto area inda ya nufa. Wata unguwa ce da babu ruwan kowa da sha'anin kowa, kowa abin da ya dame shi yake kuma abin da ya ga dama. Yana isa ya ci karo da wani wanda ya yi ƙaurin suna a wannan area mai suna Zaki. Zaki ya kasance wani ƙaton mutum ne wanda bai da tsayi ko kaɗan a cikin rayuwar shi. Haka zalika, wayo Allah, bai da tausayi kai.
Ina nufin tausayi, bai da tausayi ko imani. Kisan mutum ba wani abin nan ba ne a gare shi, yanzu nan zai aika mutum lahira. Ismail cikin muryar gadara ya ce, "Zaki." Zaki ya kalle shi sannan ya ce, "Aha, mai gida, an dawo." Ismail ya kalle shi ya ce, "Na dawo. A wannan karo na zo maka da wani babban aiki ne." Zaki ya ce, "Ina jin ka." Ismail ya ce, "Ka san gidan mai gidana Alhaji Mujib ko?" "Na sani," Zaki ya amsa. "To ina so ka tafi, ka yi tafiya da duk wata dukiyan da ke gidan ka zo min da ita. Sannan ina son wannan yarinya mai suna Malika a zo mini da ita, iyayenta kuma ina so a kashe su bayan an kwashe komai." Zaki ya ce, "Wannan mai sauƙi ne, an gama, amma nawa ne kuɗina ne kuma?" Murmushi ya ce, "Zan baka ₦10,000,000." Cikin murna ce, "Oga, da gaske kake ko kuwa?" Ismail ya ce, "Ƙwarai da gaske nake mana, ko ka manta dukiya irin ta Alhaji Mujib ne? Babu ko alama. Ya tara abin da ya fi ƙarfin hakan sau dubu sau dubu." Nan take suka yi sallama. Ismail ya ce, "Amma fa ya kiyaye, ba na so ko ƙwarza ne princess ta yi, ina so kawai na yi amfani da ita ne, bayan na gama biyan buƙata ta an kashe ta." Hakan kuwa aka yi. Da misalin ƙarfe 12 na dare, Papa da mama na ɗakin su, nima ina nawa ɗakin. Duk muka je an kashe janareton gidan ɗin, kasancewar babu wuta a lokacin. Nan take mutane suka dinga shigowa gidanmu da bindigoginsu, inda suka saka sun rufe fuskokinsu suka shigo, suka fito da su, aka fito da duk mutanen falo. Wani bakin ƙato ya kalli mama ya ce, "Ina ne ɗakin Malika?" Nan Malika ta fara fashewa da kuka. Prince ya ce, "Princess, yi haƙuri, ki ci gaba. Labarin kin nan akwai matuƙar ban tausayi sosai." Cikin muryar kuka princess ta ci gaba da cewa, shiru mama ta yi. Bakin ƙaton nan ne ya daka mata tsawa ce, "Hajiya, ina ne ɗakin Malika?" Cike da tausayi mama ta nuna masu ɗakina. Lokacin da suka isa sun same ni ina sallah da hijabi na har ƙasa. Na sallame kenan, bakin ƙaton nan ya zo ya finciko ni. Cike da ruɗu na dinga kiran Allah a zuciyata akan can aiko can aka haɗa mu ni da su Papa, muna rungume juna muna kuka. Gashi babu wani toci, babu wani haske, toci kawai suka haska ɗakin ɗin. Bakin ƙaton na ce da Papa, "Ka tashi ka tafi, duk wani abun da ke gidanka na zinari ne, na dukiya ne, na meye, ka zo mana da shi." Bai musu gardama ba. Ƙaton nan ya sa wani ya bi shi a baya, kasancewar akwai wata loka da muke ciki, a ciki ake ajiye gold da diamond da komai da kuma har ma da kuɗi. In Papa ga baki ɗaya je ya kwashe duka ya dawo ya ba su. Ƙaton nan ya karɓa suka sa a jaka a gabanmu. Bakin ƙaton nan ya kalli Papa da mama ya ce, "Bayan wannan an turo ni ne in kashe ku. Idan na kashe ku da kai da matarka, zan tafi da yarinyar nan, ita kuma ‘yarku an ce in tafi da ita can. Ma'ana wanda ya aiko ni ya ce in kai masa ita, za ta zamo matar shi na tsawon kwanaki 4." Baƙin ƙaton nan ya kwashe da dariya. Kan wani abu muka ji harbi, ya harbi papana a gabanmu ne da mama. Tashi ta yi za ta yi inda yake, ita ɗin ma ya harbe ta a gabana. Princess ta fashe da kuka, inda shi ma Prince ɗin hawaye ne kawai ke zuba masa. Cikin kuka ta ci gaba da cewa, ina kallo mama da papa har suka daina motsi da bindigan da aka harbe su, inda suka ja ni suka rufe min baki suka shige cikin wata mota da ni. Hanya na ga sun kama, tafiya ake yi cikin wani daji, sai na hango wani gida mai matuƙar kyau. Suka yi fakin suka ja ni har zuwa cikin gidan suka shigar da ni gida. Muna shiga gidan kuma wani falo suka ajiye ni da kayan da papa ya ba su duka. Wani ne na hango a tsaye ya juya bayan shi, baka ganin fuskar shi. Nan suka yi mishi sallama suka fita. A lokacin ko kuka nake. Cikin isa ya juyo muka haɗa ido da shi, da rawar murya na ce, "Ismail." Kafin in ƙarisa ya kwashe da dariya ya kalle ni, ya zauna kusa da ni, ya shafi fuskata, ya tashi tsaye ya ce, "Yes, ni ne, ni ne, ni ne nan na sa aka kashe miki iyaye aka kamin kenan, ba don komai ba sai don kawai ina so in ɓata miki rayuwarki, in zan raba ki da budurcinki, sannan daga ƙarshe na kashe ki baki ɗaya." Cike da kuka na tashi na ce, "Allah ya isa, Allah ya isa, mugu azzalumi, Allah ya fi ka. Duk irin so da amanan da ke tsakaninka da mahaifina, abin da zaka saka mishi da shi kenan." Kallon banzan da ya mini ya ce, "Ai kuɗi su ne, su ne, su ne kuma su ne komai, su ne amana, idan babu su to babu waɗannan. Ke ni fa bana son wani dogon surutu ko dogon turanci, banda kuka babu abin da nake.
Ya yo kaina gadan-gadan ya fara ƙoƙarin raba ni da kayan jikina. Ihu nake, ihu nake, amma babu ko alamar mai sauraro na bare kuma a taimaka min. Hijabin jikina cire da ƙarfi kafin ya mai da hannun shi. Na tashi inda na hango wani ɗaki na shiga. Allah ya sa akwai ki, na rufe ta ciki na kulle. Ban bar shi a haka ba. Da ƙarfe ma sai da na zo na ƙara tarewa, inda ya zo ya ta buga ƙofar, amma na ƙi buɗewa, zuciyata sai bugu take. Haka muka kwana a cikin wannan gidan ne da shi. Gashi an kashe min iyaye, an kamo ni an kawo ni, babu abin da ke ƙona mini rai sai irin idan na tuno da cewar yanzu na zama marainiya kuma iyayena kashe su aka yi. Gashi wanda ya kashe su shine wadda babana ya fi aminta da shi. Nan Princess ta ci gaba da cewa washe gari da safe ya zo yana buga ƙofa, san ban ta buɗu ba. Abin da nake yi a zuciyata addu'a ne kawai. Haka yayi ta yi har ya fita. Da yake akwai mai gadi a gidan, ya fita ya ce wa mai gadin, kaga akwai wata ƙanwata a gidan nan, jiya da daddare na zo da ita, so ba ta da hankali, ko da ka ji ana buga ƙofa to ita ce, kar ka damu. Mai gadin nan ya amsa da to ranka ya daɗe. Ismail yana fita ya zarce ghetto area, ya je biya zaki kuɗin su kamar yadda ya musu alƙawari. Bayan ya biya su, tun da safe nake buga ƙofa, amma shiru, babu ko alamu, ban ji ba ballantana alamun motsin ɗan adam. Gashi ina jin yunwa, ban ci abinci ba, gashi na yi kuka sosai, zazzaɓi ya fara kama ni. Tun ina da sauran ƙarfi na har na kai ga ƙarfi na ya ƙare. Kuka take. Princess ce, ki haƙuri Princess, ki ci gaba. Kallon shi kawai Princess ta yi tukunna ta ce, a haka na wuni a wurin. Na ƙara kwana ban ji motsin Ismail ba. Da yake gidan akwai glass, ina kwance ina hango wata kujera ta ƙarfe. Nan na yi maza na ɗauka na dinga buga ƙofar nan, amma shiru saboda bani da ƙarfi ko kaɗan, ko alamar fashewa ba ta yi ba. Haka na kasance a wannan wurin, inda na gaji na daina, na zauna na dinga addu'a kan Allah ya kuɓutar da ni. Sallah ne na kwanta, sallar ma a zaune ne. Kwana 2 ne a gidan ba tare da na ci wani abu ba, ban kuma ga Ismail ba. Ruwa kaɗai nake ta sha, da yake akwai famfo a ciki, da shi nake alwala. A rana ta uku da safe Allah ya bani ƙarfi, na ɗauko kujerar nan na fara buga gilashin nan, da na yi sa'a ta fara fashewa. Na hango mai gadi. Gashi muryata ta dakushe, kaɗan kaɗan nake iya kiransa da bawan Allah. San baya ji na kasancewar akwai tazara tsakaninmu. Kujeran da na ƙara ɗauka na dinga buga gilas ɗin nan har Allah ya sa na samu hanya na fita. Durowa na yi, gashi bani da hijabi, ina durowa na kama hanya zan wuce, na ji ya riƙe min hannuna. Cikin ruɗu na waigo na ga mai gadin gidan ne, kallo na ya ce, malama, ya aka yi kika fito? Ajiyar zuciya ne tukunna na ce, bawan Allah ka taimake ni, wallahi wallahi sato ne. Mai gadi ya ce, satowa kuma? Kamar yaya sato ke? Wallahi sato ne, zan sanar da kai komai, ka taimake ni, kada ka bari ya sami ana. Mai gadin na ya ce, to zo yarinya. Muka kama hanya na bi shi muka shige ɗakinsa. Bayan mun zauna ya kalle ni ce, ki faɗa min gaskiya, akwai alamar wani babban al'amari a ƙasa. Daga ganin ki na fahimci ba za ki ƙarya ba. Na zauna na fuskance shi, na share hawayena, na faɗa mishi duk abubuwan da suka faru. Ya tausaya mini matuƙa, tausayin da yake min ne ce, Malika kar ki damu, Allah yana tare da ke, ki riƙe Allah domin shine kaɗai mai maganin komai. Zan taimaka miki. Inda ya ɗauko mayafi ya bani ya ce, ki karɓi wannan ki rufe, ki rufa, zan taimaka miki, amma da fatan idan kika tafi ba za ki da ba. Cike da kuka na ce, ba zan dawo ba, na gode baba. Murmushi ya ce, ina zuwa. Tashi ya ɗauko abinci da lemu ya bani, na karɓa na ci yanda ka san mahaukaciya. Gashi ni ke da gata, wai yau na zamo bani da ban da shi duniya kenan. Bayan gama ci na ya ɗauki ruwa ya bani, inda na sha na dinga yi masa godiya har ya ce mini ya isa. Haka ya tashi. Ki gode wa Allah ‘yata a duk halin da kika tsinci kanki a ciki. Ki sani cewa Allah yana tare da ke duk inda kike, ki kama addu'a domin ita ce makamin mumini. Na ce, insha Allahu abbana. Mai gadin na ya ce, to shikenan mu tafi. Hanya muka tafi, ya nuna mini inda muka fara tafiya cikin daji, sai da muka yi nisa tukunna na ji ya riƙe hannuna. Lokacin da na juyowa zan gani kuwa nan Princess ta kama kuka. Princess ce, ki daina kuka, ki daina kuka, ya isa. Ya aka yi to kika kuɓuta, kuma wa ya riƙe hannunki? Murmushi Princess ta yi tukunna ta ce, lokaci ya ja, ka tafi gida, ka jima a nan, idan ka dawo zan ƙarisa maka labarin ɗin. To alhamdulillah, duka duka ne ma a nan zan huta, in je gida in ga Humaira ta. Bayan na dawo Zan ƙarisa, zan ci gaba cikin littafi na biyu. Me kuke tunani zai faru? Amsar na na gaba. Mu je zuwa kawai don jin yadda kuɓuta.